Sha ta kuma har na baki lamarin wasu na daban haushi, in na ji dole ne zan saki dubo alama a fuskata, wallahi zaki san na soki ki bar batu na wasa, buri na ni in ganki dama.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Dakan Daka wallafar Hadiza Di Auta. Daren ranar kwana na yi saboda na kasa rantsawa, sai da na ga zai fassara yanayin damuwar da Sakina na haƙura na yi barcin dole. Amma na ƙudura neman agajin Anti Iyami saboda mu ceto auren Sakina ta samu zaman lafiya. Duk da na san abu ne mai wahala idan aka yi duba da tsinuwar da ke kan auren tun kafin wanzuwarsa. Amma ita ma tun da na je mata da zancen ta ce min na fidda kaina babu ruwana, tunda har Umar ya nuna baya so na shiga sabgar, dole na tattara komai na watsar, amma ba dan abin ya fita a raina ba. Na riƙa tattalin kaina da ciki na har zuwa lokacin da kwanakin EDD na suka cika. Inar Musa ta so ya dawo da ni Kano na haihu a can, sai ya ce sai dai a samu wata ta zauna da ni a can idan na haihu. Dole aka biyan da yake so, amma Anti Iyamu ta ce ina haihuwa zan koma Gombe domin a can za a yi komai sai na yi 40. Sai dai ana saura kwanaki 2 na haihu ta dira a garin, ashe shine ya kira ta saboda tunanin kada haihuwar ta zo baya gida, dan a lokacin ya ma rage zuwa aiki, ko kuma idan ya je waya bisa waya yana tambayar bana jin komai ko kuma babu wani sabon yanayi da na gani. Amma zuwan ta ranar hankalinsa ya kwanta sosai, bai dawo gida ba sai lokacin da ya saba. Ranar da zan haihu tun cikin dare na fara jin marata tana kullewa. Na so na yi dauriya amma dole ta sa na tayar da shi. A tsaye muka yi sallar asuba dan na hana shi fita ko ina tsabar raki, sai a waya ya kira Anti Iyami, ita ta taimaka masa suka fito da ni har harabar gidan muka nufa asibiti. Cikin ikon Allah babu jimawa na haifi yaro na namiji mai kama da ubansa sak tun a jarirantakarsa. Kwanan mu ɗaya garin muka ranka ya zuwa Gombe da jariri, amma cikin jirgi muka je saboda ubansa ya ce ba za a gajiyar da shi a tafiyar mota ba. Na ga kara ta yan uwa da abokan arziki kala-kala domin taron sunan Junior wanda ya ci sunan Baba Ahmadu ya ninka taron aure na yawa, domin katuwar mota guda Umar ya ajiye wa 'yan Kano duk mai so ya zo. Abin mamaki sai ga Sakina a cikin 'yan suna domin babu wanda ya san da zuwanta, sai dai aka ganta kawai da jaka ta dare da ido wuki-wuki. Kallon kallo jama'a suka shiga yi mata saboda kusan kowa ya san da labarin abin da ta aikata. Shi yasa wasu abokanan wasa suka shiga yada mata magana a fakaice tana dariyar yaƙi. Amma duk dauriyar da ta so yi a lokacin da ta ɗauki Junior sai ta fashe da kuka. Ni dai imanin da ya kama ni yasa ban iya motsawa ba, ballantana na bata haƙuri saboda ganin yadda ta fige ta lalace gaba ɗaya ta sauya daga Sakinar da na sani. Dan bayan rama har da baki na ga tayi. Sannan duk da kayan jikinta ba su da aibin komai, amma a kallo ɗaya zaka gano ta zama wata bagidajiya. Hawaye na na goge tsabar tausayinta da ya cika min zuciyata, musamman da na kalli kaina a cikin shigar alfarma ta cikar kamala, amma ita a firgice take kuma ta lalace. Alamu na nuni da cewa ƙararra bakin mama ne yake bin kanta. Har aka yi hidimar bikin sunan aka gama, ban daina jin damuwar halin da na ga Sakina ba. Da dare bayan kowa ya shige ana barcin gajiya, har na kwanta na yi tsam na miƙe saboda agogon wayata da na duba na ga ƙarfe 1:30 na dare. Cikin sauri na fito tsakar gidan saboda sautin kukan da nake ji ƙasa-ƙasa, wanda kai tsaye jikina ya bani cewa Sakina ce. Da sassarfa na isa inda na hango ta a bakin banɗaki wanda ke tsakar gida a zaune, ta dunkule wuri ɗaya tana ta faman kuka. Kafaɗar ta na dafa ta yi hanzarin zabura, alamun ta firgita da ganina. Fahimtar ni ce ta yi saurin tashi tsaye tare da faɗawa jikina cikin muryar kuka tana faɗin, "Anti, dan Allah anti, dan girman Allah ku yafe min abin da na aikata." Da hanzari na rufe mata baki saboda bana son mutane su jiyo sautinta. Hannunta na ja muka yi ɗaki na da babu kowa a cikinsa sai Binta da Mama Maryam. Kasancewar gidan akwai ɗakuna, hakan yasa sauran baƙinmu kowa ya samu wurin kwanciya a wadace. Su ɗin ma ni ce na matsa musu su zauna tare da ni dan bana son na yi nesa da su. Ba mu gama tattauna matsalar Sakina ba, saboda bayan kukan da ta sha mutane suka taru a kanta, kowa da kalar turancin da yake jifarta da shi, domin babu wanda ya tausaya mata a cikin harshensa illa tunzurata da wasu suka shiga yi da baƙaƙen maganganu. Ni da ta yi wa cin amana gaba ɗaya ta kai ni gobarar tita a Jos. Anti Iyami ce kaɗai ta ja hannunta suka fice, wanda alamu ya nuna ta bata tausayi kamar yadda hawayen tausayinta ya kasa barin idona. Ɗaki na na kai ta sai da na rufe ƙofar, duk da na san Junior zai iya farkawa. Anti Iyamu ta neme ni, sannan na zaunar ita bakin gado, ni ma na zauna cikin sanyin jiki na ce mata, "Me yasa kike son janyo wa kanki hawan jini saboda damuwar da idan kika kwantar da hankalinki zaki iya shawo kan matsalar ki da kanki?" Shiru ne ya ratsa tsakanin maganar da na yi kafin ta furzar da tata cikin zafin zuciyar da ya fito cikin sautinta. "Ba zan iya ba anti, saboda na kasa juriyar zama cikin kunci bayan tsinuwar mama da ke cikin aurena."
Don ko na so zaman lafiya da shi, muddin yana min abin da yake yi, tsinuwar mama ba za ta bar ni na huta ba, saboda gaba ɗaya yayi Nura ya sauya daga wanda kika sani. Dan na san a tarihin auren ku bai taɓa dukan ki ba, amma ni abu kaɗan sai ya dake ni yake jin daɗi. Aikin sama da ya rasa kai tsaye ya ce wai baƙin jini na ne ya janyo masa asarar aikin da ya jima yana bauta masa. Saboda kawai an yi wata barna a bankin nasu, aka ce da sa hannunsa aka kore shi daga shi har waɗanda suka yi aika-aikar. Bayan ni ban ma san an yi ba, sai da ya zo yana masifa dan na tanka shi ne ya rufe ni da duka. A ƙarshe ma cewa yayi kaddara ce ta kai shi ga aure na, yana zaman sa lafiya. Na raba shi da ke, na raba shi da aikinsa. Ashe wai har motarsa da duka wata kaddararsa banki ya karɓe a matsayin kuɗin da aka salwantar musu, domin sun ce ba za su ɗauki asara ba. Kuma ni da ban san komai ba, amma ya juya laifin a kaina. Ai wallahi anti, sai Allah ya saka min tunda ya cutar da rayuwata a banza. Ta kare maganar da kuka mai sauti wanda yi sanadin tashin Mama Maryam daga bacci. Magana ta yi cike da jin haushi bayan ta gama salati ta ce, wai ke Sakina wace irin yarinya ce ke? Kin addabe mu da kukanki har cikin daren ma ba za ki bar mu mu rintsa ba? To wallahi fita waje ki je can ki, dan ba uban wani ne ya ce ki yi auren dole ba. Dama ita duniya ai ta fi bagaruwa jima, wanda yi da kyau ma aka jarrabe shi, ballantana ke da kika kulla alaka da makirci. Dan haka aure ko yana kashe ki kina mutuwa ki dawo duniya sai kin koma gidansa. Saboda yanzu ko fita kika yi ba za a kalli abin da fuskar da ke kika kalle shi ba, domin kai tsaye wasu za su ce dan ya samu karayar arziki ne kika guje shi. Saboda haka ki cire tunanin rabuwa da shi, dan kin je kenan shiga sojan badakare. A lokacin da muke nuna miki hanya ai kawar da kanki kika yi, sai yanzu da kika ga ruwa ya kare wa dan kada sannan zaki zo ki dame mu da kukan jaraba. To a hirɗinki wallahi ni kam na gaji da wannan bakin koke-koken da kike yi mana, dan ba auren dole aka yi miki ba. Shiru ne ya ratsa ɗakin bayan Mama Maryam ta gama surfe Sakina da maganganunta, domin ni kaina ban ji daɗin su ba, ballantana ita da abin ya shafa kuma ta janyo wa kanta abin magana. Amma ganin ta yi gum ta daina kukan ta koma shashsheka da ajiyar zuciya, ni ma kuma na yi shiru domin labarin rasa aikin Nura ya sa jikina ya yi sanyi. Na kasa furta ko da kalma ɗaya. Haka muka ƙarasa kwana a daren ranar, kowa da abin da yake damunsa a cikin rai. Don Sakina ma a ɗakin ta kwana saboda umarnin da Mama Maryam ta yi mata akan kada ta fita kuma kada ta sake jin sautin muryarta da kukan da take ƙoƙarin hana jama'a bacci mai daɗi. Da safe ma shiru ta yi, babu motsin kirki ballantana kuka, domin tunda ta yi wanka ta kwanta a ɗaki na bata fito ba har aka yi sallar azahar, illa ta goya Junior sai idan yayi kuka ta miƙo min shi na bashi abincinsa. Hakan yasa na ji mugun tausayinta ya kama ni. Na fito ɗaki na jikina a mace ina neman anti Iyami saboda kasherin da Umar ya yi min na hana ni ɗaukar matakin da ya dace. Saboda ni a nawa ra'ayin kawai a raba Sakina da Nura, duba da la'antar da mama ta yi wa auren, ko da an ce ta zauna to fa babu abin da zai sauya. Kasancewar babu kowa a cikin ƙuryar ɗakin ta, a can muka yi zaman tattauna maganar. Anti Iyami ta tabbatar min da ita ma ta ji tausayin Sakina saboda ganin yadda ta fita a hayyacinta gaba ɗaya, tashin hankali ya fara juya mata ƙwaƙwalwa. A nan muka yi shawarar ita za ta tari Umar da zancen domin a yi abin da ya dace, gudun a barta cikin halin zuciya ta ɗebe ta ta aikata abin da zai damu kowa. Sai a lokacin ne hankali na ya kwanta, na kira Baba Mamman muka yi magana duka akan matsalar, inda shi ma ya goyi bayan a yi zama na musamman da Nura domin a ji idan auren ne baya so kawai ya sauwaƙe mata ta huta. Bakin Kano kwanan su biyu bayan suna, sannan suka koma gida ɗauke da alherin da abban Junior ya yi musu, suna ta san barka, domin bayan nauyin kuɗin motar su da ke kansa har da kuɗi ya ba su kowa 10,000 10,000 domin su yi guzuri, haɗi da kayan bikin da anti Iyamu ta raba musu kowa da nasa, har ma waɗanda aka baiwa sako a kai musu. Domin innar Aminu har da zanin atamfa ta bayar ta ce wai a goya Junior. Su Abida kannansa kuma ɗaya ledar pampers ta bayar, yayin da Abidar kuma ta bayar da kayan sanyin da take sakawa a kawo masa. Tare da Sakina suka koma saboda ta yi bayanin fushi ta yi ba da izinin Nura ta zo Gombe ba. Umar ya so ta sakeyar ta koma gida, daga baya aka roƙe shi ya bari ta je Kano, idan aka yi zama da shi sai a ɗauki hukuncin da ya dace. Ta tafi tana kuka da roƙon na yafe mata, na ce komai ya wuce, ni kam tuni na riga da na yafe mata. Bayan sun tafi ya duro garin tare da mai hoton da ya ɗauko su kutum domin ya yi mana kalolin hotuna tare da Junior. Mun yi kyau sosai masha Allah, tamkar a lokacin muka yi aure. Idan aka cire wanda muke da Junior kai tsaye za a ce hoton pre-wedding picture muka yi. Anti sai masha Allah take kira a lokacin da ta ga hotunan domin ta kasa shanyewa a ranta, har sai ta sanar da mu cewa ba ta taɓa ganin matching couple da suka burge ta irin mu ba. Har raina na ji daɗin yabon da ta yi, ashe shi har ya fi ni farin ciki domin kai tsaye ya yi mata kyautar 100,000 domin babu ɗaga ƙafa ta ji alert ya shigo account ɗinta. Ta shiga tsallen murna da sa albarka gare mu da auren mu da rayuwar Junior, domin hatta 'ya'yan da ba su zo ba sai ta saka su cikin addu'ar ta ta ranar. Bai bar garin ba sai da ya tabbatar dukkan abin da za mu buƙata ya ajiye mana, sannan ya juya cike da alwashin ina gama 40 zai duro garin ya kwashe ni mu koma. Sai dai kafin zuwan lokacin ya zo Gombe ya fa ƙirga domin ko ya 40 bai bari na yi ba, ya kwashe ni muka yi Kano. A can ma kwana 2 muka yi muka juya Abuja cike da farin cikin ganin Sakina ta fara dawowa cikin hayyacinta, saboda an yi zama kuma Nura ya tabbatar musu tunda ya rabu da ni babu macen da ba zai iya rabuwa da ita ba. Idan Sakina ta zaɓi rabuwa fiye da auren, a shirye yake da ya yi mata dukkan abin da take so. Ita ma a gaban kowa ta ce ta fi son rabuwa da shi akan ta ci gaba da zama da aurensa. Babu ɗaga ƙafa ya bata saki guda a mutunce ba tare da an tayar da jijiyoyin wuya ba. Zamanta ya koma hannun Mama Maryam domin ko kaɗan ba ta yi mata ta daɗi. An yi mata haka ne saboda ta samu ta cire wa zuciyarta abokanan banza irin su ziɓa ta gari. Karatunta ma da ya salwanta sanadin aurenta da Nura dole ta dawo ƙasa, aka sake yi mata sabon registration tare da manyan dokokin da aka gindaya mata akan kare mutuncinta da hana kanta zama da mutanen banza. Daren da muka koma Abuja, Umar ya nuna min zallar ƙauna da tsananin kewar da ya yi wa mahallinsa. Domin Anti Iyami da Mama Maryam sun yi tsayin daka wajen gyara ni. Binta ma ta yi tata bajintar. Bayan tsokanar take min ta sa muka yi faɗan da muka saba yi kafin na baro garin. Duk da na san abin da ta faɗa gaskiya ne, amma ban bari ta ga dama ta ba. Cikin ikon Allah da hikima irin ta Ubangiji, Jiniyo yana da wata 9 na samu wani cikin babu zato babu tsammani. A lokacin aurenmu yana da shekara 1 da wata 8, saboda ina yin tsari na allurar wata-wata, ashe bata karɓe ni ba. Sai dai na gode wa Allah, a lokacin Jiniyo ya fara koyon tafiya. Magunguna da kulawar da yake samu ta ɓangaren abincinsa sun taimaka masa sosai da ƙarin lafiya da kuzari. Dan ya iya tafiya yana da wata 10 tamkar bai sha ciki ba. Rayuwa ta yi mana daɗi daga ni har shi da danginmu, domin ban haifi Iman ba sai da Umar ya mallaka min mota sabuwa 'yar yayi. Gidanmu na Kano kuma bayan na haihu yasa aka bige shi aka yi masa ginin zamani, domin a lokacin da na haihu Abuja aka yi hidima. Kasancewar mun sauya gida saɓanin wanda muka fara zama, a can aka yi hidimar sunan Iman. 'Yarmu ta biyu kenan mai sunan Ammi, wato mahaifiyata Amina. Wata rana da yamma ina zaune a falo tare da abban Junior muna hira, yayin da Junior yake yi wa Iman wasa, tana ta dariyar da ke saka mu dariyar muma. Aka kira shi a waya ya ɗauka. Jim kaɗan ya ce a jira shi zai fito. Bayan ya sauke wayar daga kunnensa ya ce min baƙi za mu yi yanzu, don haka ki nemo hijabi ki saka kafin su shigo. Ya miƙe ya fita, ni ma na yi ɗaki na na nemo hijabi na na sanya, saboda dokarsa ce duk wanda zai zo gidan nan a cikin abokanan aikinsa ko kuma na zumunci, in dai maza ne sai na sanya dogon hijabi har da safar kafa da ta hannu. Fuska kaɗai ya yarda ta fito a gani. Iman na ɗauka na kai ɗakin su, sannan na ce da Junior ya yi mata wasa saboda bana son baƙin su tarar da su a falo. Zamana ke da wuya Umar ya shigo tare da baƙin da yake faɗa. Cike da mamaki na bisu da kallo saboda ganin baƙin ba wasu ɓoyayyu ba ne a idanuwana. Duk da a farko ban gane su farar ɗaya ba har sai da suka gabatar min da kansu. Cike da mamaki na ƙura musu ido ɗaya bayan ɗaya kafin na fara nuna ɗaya baƙon, bakina yana rawa. Bayan na zabura daga kan kujerar da nake na ce masa, "Dr. Kal, me ya kawo ka gidana?" Ya ce, "Kwantar da hankalinki ranki ya daɗe, daman haƙuri muka zo baki dangane da abin da ya faru, saboda tun kafin horon da muka sha mun yi imani da cewa ba mu yi miki adalci ba, don haka ki yafe mana, don Allah ki yafe wa zaluncin da muka yi wa kanmu, don kowa yanzu Allah ya yi miki hisabi." Shiru na yi kawai ina kallon Umar don na kasa farta ko kalma ɗaya saboda maganar da shugaban makarantar mu yayi, wanda ya tabbatar da cewa da sa hannunsa aka kore ni a makaranta lokacin da nake ɗokin zuwan nesa kusa. Harara na dinga wurga musu, musamman Dr. Kal da nake ganin kuka akan jemammiyar fuskarsa da katon kansa da ya zama tamkar kwarangwal tsabar ramar da ke jikinsa. Harara na shiga wurga masa cike da kyankyaminsa akan fuskata a lokacin da yake magana yana sunkuyar da kai da jan numfashi, alamun ko ido baya son mu haɗa da shi. Yace, "Ki yi haƙuri ranki ya daɗe, na san na cutar da ke, amma kuma Allah ya saka miki tun a nan duniya, domin na rasa komai da na tara kuma na rasa lafiyata bayan zaman gidan maza da na yi tsawon shekara 1 da wata 2. Kuma duk hakan ya faru ne a sanadin mugun halina da na mayar adon cutar yaran mutane da ba san komai ba face karatun da suka dogara a kansa. Domin Allah ya kama ni ne ta ɓangaren wata da ta fiddo da bidiyo na tsirara ga midiya, sannan ta yi silar lalacewar komai nawa bayan ta tarwatsa min iyalina. Sannan mijinki ya sa aka kulle mu tsawon lokaci, sai kwanan nan ya saka aka sallame mu bayan ciwo ya yi min mugun kamu, sannan ya ba mu umarnin zuwa wurin ki takanas domin mu nemi yafiyar abin da muka aikata miki. Don haka ki yafe mana don Allah, musamman ma dai ni da na zalunce ki, don Allah ba don halina ba. Ku tashi ku fice min daga gida, azzaluman banza, bana buƙatar sake ganin ku a rayuwata." Na ƙare maganar a fusace saboda tuno kuncin da suka saka mu a lokacin ni da mama. "Cool down, Aunty Laila, haƙuri suka zo baki saboda su sauke wa kansu nauyin da suka ɗauka, don haka ki yafe musu, ki bar su da sauran hukuncin da suka gani tun a nan duniya kafin su je lahira su tarar da abin da suka shuka." Kuka na fashe da shi saboda tuno tashin hankalin da mama ta shiga a lokacin da suka yi gamayyar cutar da rayuwata. Cikin fushi Umar ya yi wani kira tare da bayar da umarnin a sake kai su magarkama tunda suka saka ni kuka. Har ƙasa suka kai suna roƙon Umar da magiya akan mu yi Haƙuri, suna kuka sosai tamkar ƙananan yara, amma duk da haka sai da suka yi kwana 2 hannun sojoji suna ladabtar da su, sannan aka miƙa su hanyar Kano. A bakin Umar na ji labarin ashe shine Dr. Bangis, domin ita kanta zai sai da yasa aka hora ta, amma ita bai bari an rufe ta ba, a cewar sa mace ce kuma laifin Sakina ya fi nata yawa saboda ita ce ta biye mata. Na yi kwanaki idan na tuna fuskar su ina jin tsoron Allah yana ƙara kama ni, saboda ganin yadda zamani ya juya da su suka zama abin tausayi. Wai ni ce suka dinga yi wa durƙuso akan na yi musu rai na ce na yafe musu kada a sake kai su magarkama. Sakina kuma ta yi nasarar sake neman Aminu kuma ya amince da ita a karo na biyu aka yi auren su bayan an fitar wa innarsa haƙƙin rantsuwa da ta yi akan babu shi babu ita har bayan ranta, saboda ta nutsu ta zama salaha kamar ba Sakina mai rawar kai ba a lokacin karatunta na farko, domin a ranar aurenta da Aminu ma zai ta kawo mata ziyara, ashe tana binta ita ce ba ta kula ta kuma ta ki faɗa wa kowa gudun a sake zargin ta koma ruwa da halinta. Sai ranar bikin da ta zo taya ta murna, su Mama Maryam suka yi mata casar shinkafa domin har da karaya aka yi mata da hannu da kafa a lokacin da matan bikin suka rufe ta da duka. Ko da muka fito bayar da haƙuri har an gama yin aika-aika, sai jajen abin muka shiga yi ana dariyar haukar da aka yi mata wurin lakaɗa mata duka. Dan daga masu guntun ice sai masu takalmi a hannu. An kai Sakina gidan Aminu da ke Kano domin a nan ne za ta zauna saboda karatunta. Uwar gidanta kuma tana Bauchi tare da shi, sai weekend zai dawo gare ta. Nura kuma sanadin rashin abin yi ya koma yin dako kafin daga baya Umar ya nema masa wani aikin bankin. Bayan ya yi bincike an tabbatar da babu hannunsa a cikin abin da ya faru. Hakan ya nemo wa Umar kima sosai a cikin idanun Nura, domin a lokacin ya yi furucin da mu kanmu muka tabbatar da gaskiyar ce ya faɗa babu jayayya. Domin kai tsaye ya ce da Umar kyakkyawar zuciyarsa ta fi dacewa da ni fiye da shi, saboda ganin abin da ya faru bai hana shi ceto rayuwarsa da ta kusa gurguncewa ba, domin a lokacin an tabbatar mana ko abinci da wuya yake samu, sai an dafa a gidan Baba Sani ake wargo masa kwano ya ci. Halin da yake ciki ma ya fara taɓa shi har ya fara yawo cikin ƙazantattun kaya, amma taimakon da Umar ya yi masa ya ja shi zuwa neman wani aure bayan ya samu rayuwarsa ta fara daidaito. To alhamdulillah mu mata mu rayuwar ta yi mana daɗi ta kowace fuska, domin karatun Aliyu da na Ummi duka yana kan mu ni da Umar, domin sana'ar da nake yi a baya ni da Binta muka tayar cikin ikon Allah ta ƙara ƙarfi, muka zama manyan hajiyoyin da babu abin da ba ma sayarwa, ɓangaren sutura da kayan yara 'yan kanti. Ko ina dangi sai alfahari suke yi da auren mu ni da Umar, domin daga Kano har Gombe babu abin da ba ma jefa abin da ke hannunmu. Tsakanina da Umar kuma mu kashe mu rufe babu mai jin kanmu, saboda komai ya zama tuwo na maina, kuma dakan ɗaka shiƙar ɗaka tankaɗan bakin gado. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan littafi mai taken Dakan Ɗaka wanda Hadiza Ji Auta ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo muku. Alkhairan da ke cikinsa Allah ya sada mu da su, aka san haka kuma Allah ya kare mu. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shiri, Zainab Mai Agogo nake cewa sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Zan faɗa maka duk sirrin da ke zuciyata abadan